Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Wasu Mazan, kashi na biyu. Ai na yi nadamar auren mutumin nan wallahi. Da ina gidanmu duk ƙarshen wata haka zaka ga ya je da kansa. Ya kai min kayan more rayuwa mota guda. Baya ma yarda yayi aiki, amma tunda na shiga gidansa sai abin da ya kawo. Iyayena biyar baya jin zai iya ba su idan ba sallah ko azumi ba. Unguwa baya iya kai ni da kansa sai direba ko yaran shi. Ta karasa cikin kukan bakin ciki da nadama. Murmushi yayi bai ce komai ba har suka je aka gama duba ta kamar yadda ta roƙa. Sai da ya kara mata 2000 a kai. Take Alhaji Sufyan ya turo. Ya zare ya bata, sai murna take. Allah sarki, wannan kenan masu saurare, idan ba ku manta ba a nan maka dakata a kashi da ya gabata, don haka sai kuma daura cikin kashi na biyu kai tsaye. Na ga comment ɗinku, amma ba wai kawai don kun yi comment a part 1 ya isa ba. Har labarin nan ya kare su nake na rinka ganin ruwan comment kawai. In san cewa ba wai ina karatu ne kawai ba saurara ake ba. Tabbacin kun saurara, na ga comment a kowane part darasin da kuka ɗauka, in ga comment ɗinsa. Kuma je zuwa. Ko da ya ajiye su, ta shiga ta kwantar da Muhibba, ta faɗa ɗakinta ta yi wanka, tare da karasowa gaban miro. Babu turare ko ɗaya illa alamun da ta sai illa alumun da ta ɗauka ta goga ma hamatarta, ta nufi ɗakin Alhaji Safwan. Kwance ta iske sa ya zuba ma wayarsa ido, yana jiran ta kunna wayar da ya siya mata don hadda sim, amma shiru. Amarya ko tana shiga ta ce sannan Alhaji, ta karasa gaban miro. Za ta ɗan fesa turare, ya dakar mata tsawa. Yace ki ba za ki iya adana kuɗin ki ki saya ba dan Allah? Kar ma ki mun fahari, ni yau ina da uzuri. Ko turaren 50 kika fesa, ko turare 50 kika fesa, tsami kike. Fita nace, in an jima ki dawo. Cikin kuka ta fita. In ma tsamin take shi ya ja, domin ko biyar baya bari ta zo hannunsu. Yace dukansu rariyar hannu gare su. Iyaka abinci ne ga sunan kowa ya ɗiba. Sana'a kuma bai yarda ba, yana ganin zub da mutunci ne kamar shi a ce ana saide saide a gidansa. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren Galadima family. Katafaren gida na alfarma kawatacce wanda kai kana gani ka san mamallakinsa ya tara naira ba na wasa ba. Tsayawa tsara kyau da tsarinsa sai ya cika mana wannan page ɗin gaba ɗaya. Inda na bidiyo hayaniya nan na tura na shiga haɗaɗɗen falo da ke cike da kayan more rayuwa ko ta ina. Wata dattijuwa ce hakimci akai parasol da ita kamar jinin Larabawa, zaune akan kujera da ke falon yayin da kowa ke kasa, ciki kuwa har da ɗan nata wato Abakar Galadima da matarsa guda Hajiya Zulaihat. Yaran shi huɗu ne kawai, Usman wanda suke ce ma Affan, sai mai bi masa Umar suna ce masa Faruk, mabi masa mai sunan Dadi wato Abubakar ana ce masa Sadiq, sai autarsa Aisha ana ce mata Hajiya Karama saboda suna kakarta ce wato mahaifiyar Alhaji Abakar. Cikin shan kamshi tsohuwar nan ta bi mutanen falon da kallo kamun ta ce ina Affan? Da sauri Alhaji Abakar ya ce Ummu yana sama. Ido ta zaro ta ce ban sanya dokar duk ranar da nake so zan yi magana kowa ya riga na fitowa ba. Ki haƙuri Ummi, bari in kira shi, cewar Alhaji Abakar yana ƙoƙarin miƙewa. Suka ji kamshin fitinannen turaren sa mai kamshin daɗi. Gabaki ɗaya idan mutanen falon ya koma kansa yayin da ya tsuke fuska yana cije lips da tsare gida. Ya karaso inda suke kusa da Ummu, ya samu ya zauna yana ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ya juya kai. Eh ba shakka Usman ka girma, dole ina zaune ka zauna. Ga ubanka nan ma da ya kawo ka duniya durƙushe kan mazaunansa, sai kai mai ido a tsakarka. To barka ji, wannan taron duk bala'in da zaka yi sai dai ka yi, munafikin yaro. Yau ba zazzaɓi ba, Allah ya sa jawar za ta sauko maka a tsakiyarka. Na gaji wallahi, kuma wallahi kamun wannan shegiyar kyarma sai na ci ubanka gashi nan gabanka. Zan sharara masa mari, in ya ji zafi ya rama a kanka. To ki ci shi man, sai me ko a baki mai da yaji? Yace ido a limshe, baka taba tunanin shine yayi maganar ba. La abu kaji ko abin da ya ce? Dadu ko sadda kansa yayi kasa, zuciyar shi na bugawa da tunanin abin da mahaifiyar tashi za ta bullo akan Affan. Oho, an tabo dan lelanka, shi yasa kake so ka kware min baya ko?
To wallahi sai na faɗi abin da ke raina. Ga Faruk nan, ga Sadiq, dukkaninsu an kai kuɗin auren su, amma shi babban su, domin Allah fa shekara 34 a ce mun zuba masa ido. In ba shi da lafiya ya faɗa, in aljana ta aure sa ya faɗa, sai in je da kaina wajen Malam Musa a nemo masa rubutu ta sakar mai mara. Jiya zan je gidan ƙawata Hajjo, mutane suka yi ta nuna motata da direba nan suna ta kwashe min albarka da faɗin mun ajiye tuzuru a gida. Abin dai ba tsari. Gwara in bar ma cikina, in kuka ji kowa sai ya koka saboda bakin ciki. Komai lokaci ne, cewar Affan yana ƙoƙarin miƙewa. A fusace ta jawo shi tace, zauna to bari in fito ma a mutum, wallahi sai kayi aure. Aure zan ma, na baka wata ɗaya, idan baka kawo wadda zaka aura ba, ni da kaina zan haɗa ka da duk wacce ta dace. Lokaci ɗaya bakin shi ya fara tsuma, zuciyar shi na tafasa, launin idanuwan sai fara canzawa daga farare zuwa jajaye. Wasu irin kwalla suke taruwa a idan nashi, amma duk zuciyarsa ta hana su zubowa. Sosai yake taunar pink lips ɗinsa kamar ya samu sabon sweet. Cikin lokaci suka fara tsatsako da jini kaɗan kaɗan saboda tsabar masifar tauna. Ga su da tsananin taushi, sam ba za su jure wahala ba, dole su fashe. Baki ɗaya attention ɗinsu ya koma kansa. A rikici Alhaji Abakar ya fara kalamai, ya fara kwala mai kira, "Afan Usman, my boy, a'a dan Allah kai magana." Ummi, kin gani ko? Ummuko duk da gabanta faɗuwa yake, amma bata yarda ta nuna ba, tace bashi don uban shi sai yayi aure, ko yana so ko baya so, wallahi alazim sai ka yi shi. Shedanin da ke kanka ubansu don uwar babarsu. Inda aure bai da daraja har an yi a haife su azzalumai, ku karki azzakarin yaro ku hana shi shaƙatawa. Haƙuri suka hawo bata ganin yadda ranta ya ɓaci. Tace ku ne kuke masa sanya, shi yasa yake abin da ya ga dama. Daɗi ya ce da su Sadiq su kama shi su kai shi sama. Rarrike shi suka yi suka haura da shi sama har ɗakin sa mai masifar kyau. Yana zama a kai ya fara sauƙi ajiyar zuciya. Dukkaninsu shiru suka yi tsawon lokaci kamun Umar ya ce, yaya, mu ƴan uwanka ne maza, ka faɗa mana me matsalarka, ka faɗa mana, za mu taya ka da addu'a kuma mu tashi tsaye da nema maka magani cikin sirri. Tsawa ya daka musu da faɗin su bar ɗakin. Cikin zafin ran da ya zame gadon su Faruk ya ce, Affan, kar ka ga ina lallaba ka, ka san ba wani shekaru ka bani ba, dan kaga ina respecting ɗinka, to kar Allah ya sa ka faɗa ɗin sai me? Lafiyanka ba ta kowa ba, ka zauna da ciwo sai me? Waye zaka yi wa? Cikar kamalar mutum dai yayi aure. To ba zan ba. Lafiya kuma da kake magana, dukanku babu uban da ya kai ni lafiya. Kuma da kuke magana, dukanku babu uban da ya kai ni lafiya. Ku wuce ku fita ku bani waje. Ya karasa jikinsa na rawa. Su riƙe ja hannun Faruk suka fita tare da ja masa ƙofar. Suna fita ya fusge kayan da ke jikin shi tare da kekketa su, ya hau wulli da su. Sai da ya rage daga shi sai dogon wando, kana ya fada akan gado, ya fashe da wani irin wahalallen kuka yana riƙe kansa. To a hakan ne lafiya? Kai, ban ga alama ba. Naga comment ɗinku, me kuke tunani yake damun bawan Allah nan? Ku kuna tunanin lafiya kuwa? Ni ban ga alamar lafiya a wannan. A can ko ɗaya ɓangaren Siyama ko farin ciki da take ciki a wannan ranar ɓata lokaci ne, domin kuwa ta daɗe bata shiga walwala da farin ciki a zuciyarta ta sake da shawarar zuciyarta ta ba sai wannan karan. Wannan dalili yasa ta gama musu girki mai rai da lafiya. Da wuri ya sha kaji da ma dama gwanar girki ce. Ta ɗiba suka ci. Mama ido kawai take binta da shi cike da tuhuma. Murmushi dai ta ce, ki ci ki sha ki huta hajiyata, ba komai, yarki za ta riƙe mutuncin kanta mama. Ido kawai mama ta limshe. Bayan ta gama ta kwantar da ita, ta tashi ta yi wanka ta fita. Kai tsaye kasuwa ta koma, ta siyo hijab masu kyau dogaye har kasa guda biyar masu niqab. Ta haɗo da karamar waya, kana ta yo gida. Tana zaune ta yi nisa a tunaninta. Wato wannan rayuwar in ka kasance talaka babu mai buƙatar taimaka maka. Mai arziki ya fi son auren macen da iyayenta suka tara naira, talaka ya fi son mai kuɗi. To ita diyar talakawa uban wa zai aure ta? Hawayen bakin ciki ta share kamun ta miƙe ta ce, insha Allah sai na yi kuɗi. Dukkan wasu takaddun mama haɗa su ta yi waje guda kamun ta haɗa kuɗin da suka rage musu naira 1,200,000 don ta ajiye sauran saboda yau da gobe. Akalla kuɗin da za a ma mama aiki ana buƙatar naira miliyan 3, ita kuma ba ta da shi, babu hanyar su.
Sai takaddun gidansu da filinsu da babu wanda yake da buƙatar wajen saboda yanda ya shiga mugun lungu. Jikin mama ta sake gyarawa, ta sa mata kodaddiyar atamfa da hijab ɗinta sabuwa, kana ta fita. Kai tsaye bakin hanya ta je, da ƙil ta samu mai NAPEP ɗin da ya ajiye NAPEP, ya zo ya kama mata mama suka tafi asibiti. Bayan ta sallamai, ta ɗauko wheelchair ta shiga da ita. Layi na zuwa kansu suka shiga. 20,000 suka fara buƙatar ta ajiye kamun su taɓa mama. Haka ta zare ta ba da, tana gode ma Allah da ya hore musu. Layi na zuwa kansu suka shiga. Bayan doctor ya yi rubuce-rubuce, ya ce gaskiya ya kamata zuwa yanzu a mata aikin nan saboda bargonta ya fara tabuwa, don haka ta yi ƙoƙarin kawo kuɗin cikin lokaci. Cikin kuka ta ce, "Na shiga uku, don Allah don Annabi ka taimaka min. Kaga 1,200,000 zan ciko 1,800,000. Ba mu da kowa sai mu kaɗai." A wulakance kalle ta ya ce, "Ke kuwa jakar ina ce? Don kin zo watannin baya an faɗa miki abin da zaki bayar, shikenan kuma sai ki tsaya akan bakanki? Kina sawo abu yau gobe kika koma, dole ki kara farashi. Don haka kuɗin aikin babarki ya koma miliyan 5. In yau kika kawo, gobe za a haɗa ta da doctor da zai mata aiki. In kin kara sati, kuɗinki su kara lunkuwa. Kwashe ta ku tafi ku bani waje." Za ta yi magana ya tsayar da ita tare da kiran na gaba. A gabanta aka shigo da wata matashiyar budurwa, mahaifinta riƙe da ita, sai nishi take, kusan irin lalurar su ɗaya da mama, wato rashin lafiya. Amin, rashin tafiya saboda matsanancin ciwon baya da na kafafuwa. Dan dai shi na mama yayi ƙarfin da ya hana ta komai, ciki kuwa har da magana. Cikin karamawa doktor nan ya karɓe su tare da tashi ya hau dudduba ta kamar yanda ya ce da mama, haka ya faɗa musu a yi gaggawar yi mata aiki. Take mahaifinta ya yi transfer kuɗi, nan da nan aka fara shirin shiga da ita. Tsawa doctor ya buga min ya ce, "Uban me kuke? Dan Allah ki kwashe ta ku wuce." Cikin kuka ta durƙushe tana riƙe rigar alhajin nan da faɗin, "Kamar yadda Allah ya taimake ka ya baka abin da zaka iya taimakon yarka, dan Allah ka ara min kuɗin da ni ma zan taimaki mahaifiyata, ba ta da kowa sai ni." Kallon ta yi sama da kasa ya ce, "Biyo ni." Da sauri ta miƙe ta bi bayansa har zuwa wani ɗan korido da ba mutane suka tsaya. Yana kallon ta sama da kasa ya ce, "Taimake ni na taimake ki, ina da sharaɗi. Zan rungume ki na baki 500,000. Zan yi wasa da jikinki na baki 100,000. Zan sadu da ke. Idan na same ki budurwa zan baki 500,000. Wanne kike so? Ya kamata jikinki ya zama jarinki yanda Allah ya yi ki, yanda kike da tsadar nan. San bai kamata ki haɗa hanya da talauci ba, amma in kin so fa." Da baya baya ta fara tafiya tana kaɗa kai da zubar da hawayen bakin ciki har zuwa lokacin da ta juya ga baki ɗaya ta koma inda mama take cikin kuka. Cikin matsanancin fushi ta samo kujera da kanta ta kwashe mama, bata nemi taimakon kowa ba, ta ɗora ta akai. Ko da suka fita, Napep tattara ta sa mama bata bi ta kan kujera ba, ta faɗa mai inda zai kai su. Nan ma da aka je lungun su bata sake cewa kowa ya taimaka mata ba, da kanta ta duka ta goya mama. Duk koyan da ta rinjaye ta, amma dakiya da zafin da zuciyar ta ke mata yasa bata ce komai ba har gidansu. Akan tabarma ta kwantar da mama tare da zuba ma gefe ido, zuciyarta na tsama. Mama ko yar tata take kallo cike da matsanancin tashin hankali da kuma tausayi. Siyama bata ce komai ba illa juyawa da ta yi ta fita daga gidan. Kai tsaye take tafiya har inda ta san ana dillancin filaye. Da kyar ta samu wanda ya sai filin su 600,000, ya bata kuɗin, ta hada da na hannunta ta wuce inda ake sayar da motoci. Haɗaɗɗen mota mai numfashi ta saya ta zamani da tsadaddunta. Amin. Haɗaɗɗen mota mai numfashi ta zamani da takaddunta da komai. Bayan ta sallame su ta shiga kasuwa da niyyar kamin ta fito an gama gyara abin da za a gyara, ta yau sayayyan kayayyakin sawa masu kyau da tsada, duk kala biyar, amma kowanne jakar shi da mayafi gasarka da ta saya na barayin gold. Duk masifarka ba za ka ce ba gold ba ce, musamman ma in ka kalle ta ka san yar wani shege ce. Kai tsaye inda ta sai motar ta nufa, da kanta ta jawo abinta har zuwa bakin kwanar gidansu. Nan fa 'yan unguwa suka hau kallonta cike da mamaki da kuma tunanin ina ta iya kuma waye bata su da ba ma mai kula su Saboda bala'in talauci. Gidansu ta shiga ta sake sauya hijab da zuba uban turare ta fito da kaga fuskarta ka san ranta a ɓace yake. Wani katin gidan abinci da sai wani da wani ke zuwa ta nufa. Cikin kamala ta yi bakin idan mutane da ke wajen duk ya dawo kanta tsawon lokaci kamun ta buɗe motar ta fito. Wow, shine kalmar da mata da maza suka yi ta furtawa, ganin ta kamar bakuwar Saudiya. Cikin nutsuwarta ta nufi ɗaya daga cikin table ɗin ta zauna. Zaman take da wuya mai kula da abincin ya zo ya tambaye ta me take so. Cikin sanyinta ta ce coffee. Da sauri ya tashi ya kawo mata da ruwa mai bala'in sanyi. Kaɗan ta sha ta miƙe ta nufi inda yake, ta zaro kuɗi mai yawa ta bashi. Kai ya girgiza mata ya ce Hajiya an biya miki. Cikin mamaki ta ce ban yi da kowa zai biya min ba, karɓa don Allah na wuce. Hajiya mai wurin nan ne baki ɗaya, hakan zai iya ja min matsala. Don girman Allah ki taimaka min kar in rasa aikina. Dan ƙaramin tsaki ta ja ta fara tafiya ta buɗe motar kenan ta ji an buɗe gefen mai zaman banza an zauna. Ido ta zuba mai cike da mamaki amma bata ce komai ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ki Zara a cikin taurari. Wallahi cikin dubu amin, wallahi cikin duhu muke durum, amma ketowarki cikin kankanin lokaci ya haskaka zukatan da ke cike da kunci, cike kuwa har da zuciyata. Dan Allah ki taimake ni, na zo wajenki da kokon barana, ki bani soyayyarki. Wallahi gani ɗaya na fada kuma ina da tabbacin zan kasa kowa da izinin Allah. Gwara da kace haka Alhaji, amma ni babu soyayya a tsarin rayuwata. Da ka fita daga motar nan da na fi jin daɗi, mutuncinka kuma zai daɗu a zuciyata. Bana so idona ko bakina ya fallasa maka asirin zuciyata. Babu ra'ayin soyayya balle a kai ga batun aure a cikin rayuwata. Dan Allah ka fita. In kuɗinka ne ka ɗauki duk abin da zaka ɗauka. Ta buɗe jakarta da ke cike da kuɗi. Ido ya zaro ganin su da yawa ya ce kot wannan ƴar wani shege ce kam da gani. Siyama ko cikin ɓacin rai ta ce yalla bai ina magana. A razane ce okay okay zan fita, amma dan Allah dan Annabi ki bani minti 5 kawai, ki taimaka min da namban wayarki. Hannu ta rufe ta ce da wa zan yi magana balle na riƙe waya? Kullum ina gaban iyayena, sai na so nake fitowa, bani da saurayin da zan yi magana da shi balle na ɗauki waya. Wannan ɓata lokaci ne kuma bana son damuwa. Kamar yayi kuka ya ce dan mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki amince mun, wallahi kin mun, domin kuwa irin ki nake so. Duk yanda kike son namiji zaki same ni. Mijin kan ta ce zan zamo miki. Ya salam Alhaji, ban taba ba ma wani fuskar man magana ba, amma kai kam ina ganin girmanka da shekarunka, dan Allah ka banni. Sabuwar wayarsa mai tsada kirar Samsung ya zaro, ya cire layin da ke ciki haɗi da manna mata wani sabo. Ya ce dan Allah dan Annabi ki riƙe wannan, saboda Allah da Annabi saboda ni. Ai kai kace ta ce yanzu kai ta gama ni da Allah akan abin da zuciyarka ke buri, su kuma iyayena ba su matsa min ba sai kai. Ki haƙuri, ni ma Allah ne ya sa min sanki da kuma duba da natsuwar da kike tattare da ita. Ina da buƙatar karin aure domin ko sam iyalina bata iya girki ba. Gani da ƙaunar abinci, shi yasa ma na buɗe wajen nan, gwara na ci a nan ya fiye min. A ranta ta ce wasu mazan ba su da adalci akan uwayen gidansu, musamman ma in za su kara aure kai tsaye ba za su ce dan Allah ba, sai sun kawo kushe. Zaka ci ubanka dan san babu tausayin namiji a ranta. Dama duk wani mai hannu da shuni, ba za ta roke su ba, amma dole su kawo da kansu. Dan Allah ya mata ki min magana, zuciyata bugawa take da wannan kallon da kike min. A gajarce tace Alhaji ba zan karɓi wannan wayar taka ba, dan ka zo ka takura min, ka bari ranar da na buƙaci kiranka ma yi waya. Wallahi halaka mallaka na baki, ba zan dame ki ba, ni dai kam ki bani dama. Shikenan yayi tace tana faɗin zan wuce. Wayar ya ajiye mata tare da zaro uban kuɗin da bai san ko nawa ba, ya ce gashi nan ki sa kati dan Allah, ba ni da su a account. Za ta yi magana ya ce a'a dan Allah kar ki ce komai, me sunanki? Sunana Amatullah, gidanmu a nan layout yake, gidan Alhaji Dan Maliki. La wai ke dama yarsa ce? Na san sa wallahi. Murmushi ta yi kawai tana jijjiga kai. Yace kar na takura miki ko sarauniya. Ya fita ta tayar da mota ta yi gida. Tofa. A hanyar zuwa gida ta biya ta buɗe account.
Ta shigar da dukkanin kuɗin da ya bata, kimanin 250,000. Ta ce, "Wawa kawai, da alfarma na ce kaman ba za ka taɓa mini ba." Tana shiga kwanar su Abdul yayo mata waya ya ce, "Wallahi yau 'ya'yan gwamna sun kawo gugar gidansu, biki za su yi wannan satin. Ina so ki ɗauki wanka, ki san yadda za a yi kanwata mu samu a haɗa kuɗin aikin mama. Kin ga dai da rayuwa take, babu wanda zai baka, amma a banza kattin alhaza wannan in sun ganka da maiko za su baka." Ihu da ta ce, "Na gode ma yayana masoyina." Nan ta zayyane mai yanda suka yi yau da dokta. Ya ce, "Kin ji magana ta ko?" Ta ce, "Eh wallahi, na gode sosai fa. Kai kaɗai ke san mu kuma kana kai kaɗai ke san mu kuma ka san su waye mu." Ya ce, "Ba komai, ke tawa ce. Naji suna zancen zuwa Z salon, ki yadda za a yi ki je yau ɗin nan, baka da matsala." Tace tana parking ɗin motar, ta rufe, ta karasa gida. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Har ila yau dai comment, na ga comment fa. Mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaba da labarin, kuma huta lafiya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Wasu Mazan, kashi na biyu. Ai na yi nadamar auren mutumin nan wallahi. Da ina gidanmu duk ƙarshen wata haka zaka ga ya je da kansa ya kai min kayan more rayuwa, mota guda. Baya ma yarda yayi aiki, amma tunda na shiga gidansa sai abin da ya kawo.